Lokacin idan ka tafi da shawara, kuskuren Buhari shine mutanen da ya ɗora ma ba su san mu da muka yi wahalar ba. To a wannan gabar ma an shiga cikin gwamnatin ana yin ministoci ko kuma an yi ministoci. Yawancin ministocin nan wasu za su yi ba sani ba. Ka ku a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ka ce ba sani ba, ya ka ganganci. Saboda haka idan aka tafi haka aka ce an gama komai, ni ba a san ni ba. In je gurin minista bai ma gano ai ba, sai an ce mai ai wannan waƙar that song Jagaba shine Jagaba Jagaba, ya ce ah to thank you, thank you, kai ƙoƙari, kai ƙoƙari, zan ganka. Ha to ani bai ni na wuce haka a nan gwamnati. Ya kamata idan za a raba ministoci, ko da ba zan samu ba, ni ne zan ce a ba wani, a ba wani, a ba wani. Don mu mun san waɗanda suka yi, mun san waɗanda suka yaƙe mu da yan APC da yan waje. Saboda haka idan yanzu aka kulle ƙofa ba ni, to duk ɗan ta fito nan gaba za a ce da ni aka yi ta.
Wannan yana nuna kenan kai yanzu kana jira a kirawo ka ko mukamin minista ko wani abu makamancin.
A'a, mukamai dai ani na wuce mukami wai ɗaya. Mutum nawa ka gani a nan?
Kana nufin ka ce duk taron jama'an nan sun kake kowa sai ya rabauta da roman demokaradiyya ta hanyar wata kujera?
Eh, a'a, ba wai a ce duka ba, amma dai in an tsinci waɗanda za su iya, idan aka tsinci waɗanda za su iya aka ba su, ai ka za su riƙe sauran. Magana ake ta ni dai ba maganar mukami ba ne, sai dai mukamai.
Kamar a kalamanka kana so ka ce tun da an ci gwamnati an ajiye ka a gefe guda ko yaya?
Ba magana ajiye ni a gefe ba ne, ai ni ne aka ce ba wanda zan ajiye ba ne a gefe. Gani in ajiye ni ma ina iya motsi da kaina, amma abu ne wanda ni na wuce wanda za a ce ba a gayyace ni ba in je. Kuma yanzu da can yadda muke yi muna zuwa gurin shugaban kasa da wasu mukarrabai. To yanzu hanyar ba iri ɗaya ba ce, sai ka bi wasu hanyoyi wanda ya kamata za ka ga shugaban kasa, ko kuma in shi ne ya ce ka zo sannan za ka iya zuwa. Saboda abubuwa da yawa an yi, har shawara na so in bayar wadda wannan shawarar za ta taimaka, kuma sun ki fitowa su faɗa. Gashi an yi ministoci yawanci da an yi duk gurin da ɓanna take ko wani abu, mutane masu gurin sun hau. Shugaban ƙasa bai fito ya magana ba, NSA bai fito ya magana ba, ministan tsaro bai fito ya magana ba, ministan noma bai fito ya magana ba, sakataren gwamnati ya yi shiru. Kuma wannan abun abu ne wanda in muka ɗora me ya kace akan ƙarya ba za ta mana kyau ba. Sun kasa fitowa su faɗa ma mutane gaskiya. Buhari sai da ya kashe ƙasar nan sannan ya suke ta. Buhari ya dama-dama da ƙasar nan. Su fito su faɗa, ba wani abu ba ne. Lokacin da muka karɓi mulki hannun PDP, mun fito duk an faɗa an ce ƙasar nan yanzu a kashe take. Dalilin da mutane suka dinga Buhari mulki kenan. Ƙasar nan a gargaje take. To me yasa mu yanzu za mu ɓoye, mu koma kawai mu dinga nuku-nuku, ana ɗaga mana kwali, ana ɗaga mana menene?
Chairman, a baya kowa ya san irin gudunmuwar da ka bayar wajen kafar gwamnatin shugaban kasa, tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Yanzu kuma kana irin waɗannan kalamai. Hakan yana nufin ka yi da na sanin gudunmuwar da ka bayar a wata tafiya?
Na yi.
To me yasa?
Na yi da na sani ɓangare ɗaya, ɓangare ɗaya ban yi ba.
To ta
Dalili ɓangare ɗaya da na sani, kyakkyawan zaton da na yi, ban yi ƙoƙari na yunƙura na biyan da ra'ayin talaka suke bi ba. Me aka ta sauran yan media sun fito suka dinga tallan Buhari, amma ni na tarewa. Kuma da na san abin da ke ƙasa, ka san an ce kyakkyawan zato, duk abin da kai zato da shi kana ganin zai iya yi ko kuma mai yiwuwa ne. Saboda haka baka da garanti ka ce wannan abun ba mai yiwuwa ba ne in ka sa shi a gaba. Na biyu, inda ban yi da na sani ba, saboda ni na yi tsakani da Ubangiji, na yi Buhari tsakani da Allah, na ɗauki ragamar rayuwa ta ta iyali na, ta yan uwana, da ta wa'innan kartun ga sasanin ga ba'ani. Duk bala'in da muka shiga, in kun shiga nan za a kashe ku, in kun shiga nan za a yi kaza, haka muke shiga mu fita. Ba wani a gwamnatin Buhari babu ko Buhari bai kai ni ba shi gudunmawa da
Amma ana ganin ai kamata ya a ce tun a shekara ta huɗu.
Wannan abin da muke magana, na yi wannan magana, sai dai kuma in maimaita mun za ka yi ka ɓata musu lokaci.
Akwai magana da kai a ɗazu cewa ana neman
A'a, wannan maganar
A can za ta kalla.
A cikin gwamnatin Buhari.
Ni ba mu zo nan ba tukuna. Yanzu ba na zan wannan labarin ba ne. Ya kamata ka bani ba su uzuri na cewa mun zo mu yi haƙuri, amma ba irin wancan haƙurin ba, saboda sun yi haƙurin, sun yi haƙurin na shekara 8.
Wanda ka bai da kake buƙata.
Wasu ma sun watse. Abin da muke magana a nan, magana ce wadda kamar yadda ka faɗa yanzu, Da na sani ban yi ba, saboda na yi dan Allah na farko. Wancan kuma da na sani na kyautar zan da na yi na yi na yi na yi, ya kamata in shiga wata hanya da ya kamata in gane abin nan da gaske ne kuma da gaske ne. Saboda haka na yi makauniyar soyayya iya gurgudu, wadda kuma ta zo ta ma illa mai aka ta ƙasar illa. Yanzu a ƙasar nan ba wani parastatal wanda yake motsi ba motsa ya sai da Buhari ya damma damma da ko ina sannan ya bayar. Sun kuma shiga cikin ofis sun yi shiru. Me na ɓoyewa? Lokacin da muka ansa hannun Goodluck haka muka fito muka faɗa.
Caki ka zo kai hoto.
Ƙasar nan a dagula take, a mana haƙuri.
Yi mishi magana.
Kullum abin da muke cewa ƙasar nan a dagula take.
Ai kai hoto mana.
Yanzu mu yasa ba za mu faɗa ba? A fito a faɗa. Buhari ya ji gwalgwala ƙasa, ya tafi ya kashe komai kafin tenisi ya tayi minti 30 ko awanni.
Ka ɗaga abin sama sosai ka gani ko kuma ka yi shi a haka ka ƙara hasken brightness ɗin.
Saboda haka akwai wani wanda ya faɗa, muna ganin ƙarya yake yi, ya ce wannan ƙasar yanzu ba duk wanda zai gaji Buhari sai dai ya gaji mushe. To muna kallon shi a matsayin adawa ne. Amma sai da muka shiga gwamnatin sannan muka fahimci haka. Amma abin nan a cikin kowa yake. Yan Najeriya sun fito yanzu da aka ce kwanan arewa aka fito ana cewa ne aka ce Rarara ya fito da kwali, Rarara ya fito da kwali, an ɗauki mutane a arewa an yi kaza. Na shiru na yi tsit. Kun san me yasa na shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da nake da kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai ma shugaban ƙasa ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta ka gaya mai gaskiya ya fi komai sauƙi. Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama.
To amma me hikimar
To da na samu sa'a.
ka faɗa a yanzu misali a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki, a faɗi cewar abin da ya faru a baya?
To ai yanzu wannan magana taka ta yi mun daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma kuma taimaki kanta illa ta gaya masa gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba. A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abin da mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata parastatal Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin ba ta kashe ta, sai an motsa take motsi. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi da ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasar.
Amma ciyaman, wani irin shiri? An janye tallafin man fetur, dala ta doshi 1,200, amma masa ita a naira 700, kamar kuma kamar katanta dan juma ne dan jumai Buhari da Tinubu, kuma kana maganar wata 3 sa ta fi shekara 8.
Alhamdulillah.
Kuma dala an biyo ka da ka ce kamar janye subsidy daidai ne.
Wannan tsarin ne aka ce, wannan tsarin da kai ne aka ce Buhari kama kama ne. Maganar subsidy ya fi kwata da muta ne aka ce talaka hankali yanzu ya fi kowa motsi. Subsidy tun kan shugaban kasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai ɗan jaridu ne za ku iya bincike. Kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi da ya zo cewa ya no more budget, shi ne laifin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin in zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget. To tunda shi riƙe duk bala'i akan shi ke. Mu ma ɗin ba a so mu faɗa ɗin. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba za a faɗa ba. Ana ta laƙa-laƙa ana kuma ba zai yiwu ba in ba ka gaya ma wanda tare da shi gaskiya ba. Da aka ce ɗaga kwali, da na zo yanzu na ɗaga na ce ai Tinubu ba zai yiwu ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tun da an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari. An ba da hujja ba. Hujja biyu zan bayar a iya ɗan takaitun misali na. Daga hawan Tinubu yau wata 3 da yan ko ya kace wata 4 da yan kwanaki, mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, amma ba za a zo a gaya maka ake security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu, ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai a launa a gwamnatin Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu da ya ɗaga mun hankali a duniya kamar iyakace hanya Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikin su muke zagin duniyan nan da tsinuwa akan wani abu muke. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa ya yi shekara 7, ya yi shekara 7, gwamna ya ce hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gaya mana arewa. Raƙumi ko za ka gaya mana arewa?
Mutanen Najeriya.
Ka kana ɗan arewa za ka ji ɗan ba da lokaci. Daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun 'yan bindiga. Ka san wannan maganar? 560 har da shida ma, kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba. Dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali za a ce yau rana ya ɓanna, to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi, Wanda ya turo Rara kawai ya zo yana ai ga za mu zo mu Rara zai cikin shi zai gaya masa. Da yake Rara ɗan laraban mahaukata ne, sai ya ɓanna kuma ya zauna. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutanen hanya Abuja. Tun da ya hau ne kaji an yi. Saboda kuma mutum 500 ɗin nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tun da na san an kawo mutum 560, to ba zai yi in zo masa da rashin adalci ba. A ce an ɗauki mutum kaza ko kaza, ni in zo ɗauka ni. Ba zai yiwu ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan. Ko da ya bani mukami, ko ya bani minista, ko bai bani ba, ko kan ma ya neme ni. Amma dai a adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai alwala. In kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba za su bari ba. Sun dinga kuka kenan, sai dai in ba yadda za su. Kuma Buhari ne ke mulki, ɗan arewa ne. Saboda haka ba wai ina cewa dan Buhari bai bani minista ko bai bani SA ko bai bani kwangila ko bai bani kaza ba, a'a. Magana muka yi ta iya bakin gwargwado. Lokacin ina ganin baban Chinedu bai mutu bai, yana nan da rai. Lokacin ni ina APC tare da Buhari. Muna, me aka ce, muna tare da Kwankwaso, amma muna bin Buhari tunda Buhari ya zama ɗan takara. Na fi kowa tsarkarewa. Magana za a tare dukkan wannan da an yi duk ga muna nan gurin. Akwai wanda ya kira ni, yana nan shi bai mutu ba. Yana nan ya ce zai bani kuɗi miliyan 500. Kusan ta zai bani? Cewa in je in yi waƙa kawai. In je in yi waƙar Goodluck. In daina wannan habaice-habaicen saboda ina ɓata ma yan PDP rai kuma suna su ɗauki mataki a kaina. Na ce masa a to ni ba komai, in dai akan wannan nesa. Ni Buhari nake yi. Ko ya ci zaɓe ko ya ce ai zaɓe ba za ku ci ba. Na ce saboda me sa? Ya ce ai an gama zaɓe. Ya ce kai kuma yana da ra'ayinka. Allah ya jarabce shi duk ne waƙa ya ji. Ya ce in je in yi faifai na Goodluck, zai bani in yi duplicating, ma'ana in yi printing kamar miliyan 2 ko miliyan 2 ko miliyan 3 sai a raba a Najeriya. Sai na ce ranka ya daɗe miliyan 2, ka san miliyan 2 ko 3, sai bai ga wajen miliyan 300 ko 400, ya ce ko miliyan 500 ma shin baka. Na zo na zauna ne tukudun na gaya baban Chinedu, ya ce cikakken mahaukaci ne kai. Buharin to me za na ce ka bari. Na ce ni ina ji a jikina Buhari zama shugaban ƙasa. Ina ji a jikina. To yanzu da na san Buhari zai zama shugaban ƙasa, in zo in tafi haka. Yanzu Buhari ko da musulmi ya zo ba bayan ƙyale shi ba, in karɓi 500 ɗin. In an bani miliyan 500, iyaka an kashe miliyan 50 ko miliyan 100. Ni na ci 400. In na koma gona shikenan, sai in ƙara shanu, in ƙara gonaki. Amma na zo na kyakkyawan zato, na ce ni ina da yaƙini. Kamar yadda na faɗa, na ce Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya rantsar da shi. Haka aka gaya min, insha Allah, da izinin Allah Buhari ya zama shugaban ƙasa, ne bai mutu ba. Haka na bi shi, na bi shi, na bi shi, kuma har ta tabbata. A ƙarshe wanda na je ina cewa mutumin nan fa ranka ya daɗe an ce fa zaɓen nan an gama shi, ce ka je to in an gama shi ka zo gaya mun an gama. Ya ce wanda yake kan kujerar ma ya sauka ya bashi da kanshi. Kuma haka aka kira Goodluck na kan kujera ya kira Buhari mai congratulation, ya sauka bai sauka ba.
Ka kashe light ɗin gaba
To wannan wani abu ne ba wai a'a ni na zo ina so mai aikata jama'a su fahimce ni. Magana ce na zo na yi akan mu mutanenmu. Amma dai magana nan ba za ta haɗu ba. Sai dai wasu maganganu waɗanda su ne muka baro ake zagi na a cikin mutane na yanzu. Wani mai buƙatar gida ne, wani jari, wani mukami yake buƙata, masu buƙatar mukamai suna nan. Kuma sun ga ana ta yin mukamai, sai wa'innan su ja gefe, sai dama fa shi ciyaman yanzu an sallame shi kenan. Dama shi kwanan nan yanzu na zo akwai wanda na kira shi, shi ya kasa kunkunai, ya kasa kunkunai. Ya fito fili ya ce min, cewa mutane ba suna ta kunkunai ba. An ce za a yi kaza, za a yi kaza, har yanzu shiru. Kuma sai mukamai ake. Kuma mutane yanzu ga me aka ce abu yayi yawa a cikin abin nan, talauci yayi yawa. Sai na ce masa to, na ce masa ka san wallahi, ya ce wallahi kwanan na sai da gidana. Ko sati 3 ba a yi ba na sai da gidana. Ka san me na yi? Na sai da gidana saboda an kai karata. Akwai gini na tatin tatin wanda aka rushe. To gurin haya nake yi. To mutanen na sa musu rana tun ka yi rantsuwa, aka yi rantsuwa. Na ce wata 1, wata 2, aka je uku, suka kasa haƙuri sai karata. Na dinga tsallan baɗake sai in ki zama a garin nan kwana 7 Abuja. Dan sammacin kai ya same ni, dan kila ina tsammanin zan je in samu ganin shugaban ƙasa, in zo in warware. Ban samu ba, dole mutanen wannan sammacin ya same ni. Na tura lauyoyi suka nemi alƙali a zauna a waje dan in zo in warware su. Dan lokacin da aka yi abun, na rubuta takarda na kai ma, na rubuta takarda na ba Ganduje, na rubuta takarda na ba shugaban ƙasa. Mutanen Ganduje ma suka zo suka rubuta, su suka estimate abin da na rasa a gurin. Sai na ɗauki wannan report na sai na ɗauka na ba president.
Lokacin an zaɓar da shi ba an zaɓe shi ba zaɓar da shi ba, sai ya ce to ga wani nan ya je ya biya ni. Wanda aka yi mata kada ya biya ni ya ce kai wa'annan kuɗin sun yawa, ka bari idan an shiga kula sai ka zo kai magana da shi ya faɗi da za a samu kuɗin. To jiran tsammanin har in zo in je in gan shi ya faɗi inda za a samu kuɗin zo in biya mutanen nan. Akwai wani babba ne a nan wanda shi yana cikin mawan yara na, ya tambaye ni jari, kunya nake ji kace za ka yi jari kana kuɗi, musamman kana yaro na. Ai in kace jari ni ka raba da aiki kenan. Duk wanda ya tafi yana sana'a haka ba zai zo cikin wani abu ba. To shi ma a ƙarshe dan koma gefe yana ɗan kukunan shi, kuma yana cikin waɗanda za su zama mun haɗari. Dan kana cire ɗaya ko biyu shine na uku a bayana. Kaga wata ran ni ina ɗan ƙarami suna narka narka, wata ran sai mun mun wuya. To a wannan gabar ina so in gaya maka shawara ma nake da ita mai kyau wadda nake wannan raɗaɗin ya min yawa, raɗaɗin an ce talakawa suna shan wahala a bankuna kaza. Ina da shawara wadda ko yanzu na je na gaya ma shugaban ƙasa, wallahi duk ɗan Najeriya, wallahi duk ɗan Najeriya ya gode mu, kuma shi ma ya gode mu.
To amma Ciyaman, mutane ba za su ga kamar da kana da shawarar ka yi shiru da tunanin za ka samu mafitarka a wajen tsohon shugaban ƙasa, sai yanzu ka rasa mafitarka, sannan raɗaɗin ya haɗu yake damun ka da nasu da naka gaba ɗaya.
Yanzu ta zo wannan, amma dai bari miki bayani yanzu kika zo. Abin da nake miki bayani, shawarwari a gwamnatin Buhari ko ɗaya tawa ba ɗauka ba, ko ɗaya tawa ba ɗauka ba. Shawarar ma da ita guda ɗaya ta cewa talaka wanda ya zaɓi Buhari bai iya mu'amala da akawun ba. In za ka yi mu'amala da shi da akawun ka bi shi a hankali tukuna. Idan za a raba abin nan a nemi sarakuna da masu unguwanni su kawo talakawan nan a taimake su. Dan da ka ba mai unguwa mutum 30 to sauran talaka ne. Saboda in ka bashi 200,000 ko zai ci 20 ko 30 ko 50, to 150 talaka zai ba. To wannan shawara ma bata shiga ba. Tunda mu gwamnatin mu duk rigimar mu za a ce mu talaka muke yi. Saboda haka abin da nake gaya miki wannan magana shawarar nan, wannan ai ina tsammanin wannan gwamnatin tamu ce full gwamnati na. Shi zan ce miki shawara nake da ita wannan ta aje a faɗa din a gaya ma talaka gaskiya Buhari ya kashe ƙasa ya rushe ƙasa. An ki zo a faɗa din ina da ita kamata in faɗa a can. Amma abin ya ki dole me aka ce dole in zo fito magana nan. To akwai shawarar da yanzu in naje na kai wa shugaban ƙasa ko yanzu ya karɓi ta shawarar wallahi duk ɗan Najeriya ko baya ƙaunata sai ya ce shege Rarara irin ya kace zagin yaban nan.
Ka aika mata ta nan mana.
Amma na yi iya yadda zan yi in shiga da wannan shawarar. Ya ganta ya ga planet ɗina.
Chairman,
Ai me aka ce ai baiwa baiwa ce ko da irin baiwa shi.
Chairman, idan aka ci gaba da tafiya a haka, ga matsayarka ba a neme ka ba.
Eh.
Tsawon wani lokaci ka ɗauka an ba a neme ka ba ga mataki kuma wani mataki za ka ɗauka?
Ba wani mataki da ɗauka, mataki ne na su waɗannan da muke tare da su da kuka gani in zo in gaya musu. Jiran nan da muke yi mu yi haƙuri. Kowa ya je ya nemi mafita. Ka cire tsammani kenan. Abin da yake kawo mutum ya samu heart attack kenan. Kullum yana tsammanin yau gobe yau gobe. To wancan karan na yi shekara 8 ban mutu ban samu hawan jini ba, a wannan karan in samu. Dan an tafi hakan ba me aka ce ban samu mafita ban kuma gaya musu ba, to hankali ne ta saboda duk lokacin da nake neman gudunmawa su ne kira. Ka gansu nan dai jibga jibga iya bakin gurgudu. Mutum ko ya ce zai tara rana idan ya hango sai ya ce kai sai mun canza shiri. To haka za ka yi canza shirin, ni ma ina canzawa. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama a ƙarshen rayuwa ta kaso a ɗauka. Ƙarshe ranar da aka cire mun, ran da aka ƙona mun ofis, aka ƙona mun gida, aka ƙona mun motoci, aka ƙona mun plaza, ake neman ƴaƴana da matana a kashe su, ake nema na a kashe ni. A ranar washe gari IG wanda ya sauka ya ce ya cire mun ƴan sanda. Da Allah so yake in mutu ko su ko rayu. Kamata ƴan sanda na 10 ne, ko tunan ba a lokacin bai kai ni buƙatar security ba. An ƙona gidana, an ƙona plaza ta, ana neman ƴaƴana ina suke, dan uwar shi ina ƴaƴan shi, ana nema na ina nake. A wannan lokacin ka ce ka rubuta security a kaina, so kake in mutu ko rayu. Abinda ban taɓa manta ban taɓa yafa ba a duniya kenan. Wannan ai tsawon aji ne sauka ba zan taɓa yafe masa ba har in mutu, wannan abun yana raina. So ni ma ai halitta ne, ina da yaya, yaya na 9, mata na 3, ƴan uwana burjik, kowa yana ƙaunar nashi. Amma a ce duk bala'in da na yi, me laifi na? Na ce ni Tinubu nake yi, ba zan yi munafunci ba. Akwai abin da aka kukkulla me aka ce mutanen su, na ce ni ba zan yi ba, kuma na san Tinubu zai ci zaɓe, ku daina yi. Saboda haka suka ba da shawara a cire 'yan sanda, a kori 'yan sanda na sun yi laifi. 'Yan sanda sun yi laifi, ni ne laifi, sai a cire 'yan sanda da suka yi laifi a kawo wasu. Sai aka ce an removing na 'yan sanda. Waɗanda ke gani kullum ka je gidana za ka ga mutum 5, 6, 7 suna gadin 'ya'yana. Duk inda zan motsa kuma za ka ga huɗu uku a bayana, su suke gadina, su suke su ne garkuwa ta, Allah ne garkuwar mu. Saboda haka ni yanzu me aka ce wani tsoro za a ban?
Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso, gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu, sannan sai a ce sauran su ɗauka. In an zo an raba MD, a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya ƙina ko baka son a gwamnatin Buhari, zaka ce na ba da 20 ko 15%, ban ma 10%, ko shi shugaban ƙasar bai ba 10% ba. A gwamnatin Buhari wanda ya fi ba wa me aka ce wanda ya fi ba da gudunmawa, wanda ya bi ni shine Bola Tinubu, saboda shi ya amfani da kuɗin shi da kuma lokacin shi a wancan lokacin da mutanen shi ya ba shi.
To amma ina ka kai irin su Ribadu ɗin da su Kashim Shettima da sauran waɗannan gaggagan na jikin shugaban ƙasa, kake magana da banda Tinubu ba wanda ya fi ka?
A ina magana, ai yanzu ina magana akan gwamnatin Buhari ne. Akan gwamnatin Tinubu na zo ne magana, duk duniya zagin mahaukaci, duk arewa, duk wanda aka ba minista ka ɗauke shi ka aje shi, sai ka haɗa da ni. Ba za a Ko waye shi, mutum biyu ne bakatar suke iya haɗa ƙirji da ni akan maganar ba da gudunmawa a arewa, da Aminu Bello Masari da Ganduje.
TikTok suna jin daɗin samun.
Abin da ya sa Aminu Bello Masari shugabana, saboda shi fara cewa kada in ɗauki layi, Tinubu za a yi shekara 2 saura. Shi kuma Ganduje da aka fito da wannan rigima ya fi kowa tsagarewa. Saboda haka su ne nace ganin sun fi ni. Inda suka fi ni kuma na fi su a wani gurin, sun fi ni a wani gurin. Inda suka fi ni, lokacin da ake neman delegate, su suka tsaya suka yi ne aka ce doro, suka ce lalle lalle zuwa su wajen su. Kasan lokacin da aka zo ana neman delegate, sai suka yi gwamnoni wayo, tunda su tsofaffin yan siyasa ne. Sai suka ce kowane gwamna ya yadda a yi haƙuri, an mai da mulki kudu, saboda sun san in dai an je kudu ba wani wanda ya kai Bola Tinubu. Wanda ya shirya wannan da Ganduje ne da Aminu Bello Masari, su suka shirya. Saboda haka sai gwamnati suka ce sun yarda. Aka je gurin shugaban kasa, ya ce shi ma yarda. Da aka je aka buga, sai a ce vice president, sai a ce waye, sai a ce waye. Saboda haka su ne sun san in dai za a je a zagayo, ko vice president ake ce vice president, ko ya kamata a ce in sun bi za takara, ko ce aka ga kujera, ce a bai zauna ba, ga zauna, mai gidan shi ne, shi ne kwamishina na shari'a. Saboda haka suka je suka zagayo, suka zagayo, suka gaba in dai fa za a tafi haka ta Tinubu ya kai. Suka dawo gurin ba me aka cewa shugaban kasa, suka yi cuku su, sai aka ce an ba da umarni a zo a yi, a zo me aka ce a yi Ahmad Lawan. Aka ɗauko Ahmad Lawan da me aka ce da Aminu Bello Masari gwamna da Ganduje, suka ce su allambar su Tinubu suke yi. Aka ce Tinubu ya sulhu, ya ce shi in dai za a yi sulhu sai dai a janye abin masa, time ɗin shi ne, kuma yana da me aka ce kuma yana da yaƙini ya taimaka, shi ma ya kamata a taimake shi. Haka Allah ya taimaka dai, da aka zo aka je aka yi cuku-cuku a cikin gida. Ni na zo gidan Aminu Bello Masari, na ce masa ran kuwa ba ta ce masa ranka da ka san abin da ke faruwa, ta an ba da umarni a yamman Lawan. Ina cikin gidan sai ga Gandu biya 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 ka ji abu suka ɗauki riga suka tafi gida. Suna zuwa da Buhari gansu a fusace, sai ce a shi bai san magana ba. To tun da bai san magana ba, to ya za ka yi da shi? Sai aka ce to an yarda a je a yi zaɓe. Da aka ce an yarda a je a zaɓe, to ni kuma na san dai zaɓe za a yi. Kano da Katsina ta fi kowa delegate. Kano da Katsina sun fi kowa delegate a Lagos, inda ya arewa ne. Saboda haka aka zo aka yi zaɓe, Bola Tinubu ya ci. To daga lokacin da Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ya zama ɗan takarar APC, lokacin kuma shi kuma ne aka ce NPDP kuma sun tsaye ɗan arewa. To sai aka ce waye zai iya yin tallar ɗan kudu, gashi an tsaye da ɗan arewa. Hawa ne a lokacin kuma ai me ake cewa ne tsallan baɗake, na tashi na fi kowa, na fi Gandu a lokacin, na fi Masari, na fi kowa ma kai, na fi kowa. Idan ka cire 'yan gandu, in ka cire 'yan gandu irin su Abdullahi Gwarzo, irin su Nuhu Ribadu, irin su Kashim, irin su Abu Ibrahim, su Ibrahim Masari, in ka cire waɗannan su ne 'yan gandu, waɗannan su dole su. Amma duk wanda ya zo ya taya na fi kowa, dan a lokacin aka ce ba wanda zai iya tallar Tinubu. Ni ya zo na ce to an mun kora kuma ba zai kai wani arewa ba. Na je na bugi waƙa, jagaba shine gaba, Allah shine gaba, kuma Allah ya taimake mu. Allah ya karɓa aka yi zama, ya yi Allah ya karɓa aka yi wannan zama. Duk abin da ake nema wanda ake so a samu aka same shi, duk abin da ya kamata a yi aka yi.
Ko menene ya kamata a yi aka yi. Amma a wannan gaba ina so in yi ne ya magana guda biyu. Magana ce ta
Ya dai?
Ni yadda na faɗa ɗin nan, ina ƙara bawa mutanen mu haƙuri. Wannan tsari da ake ciki, a yi haƙuri da shi. Idan wani abu ya zo daga baya, zan zo in gaya muku. Idan kuma abu bai zo ba, sai a yi haƙuri, sai mu jira, amma ba irin wancan jiran ba. Idan Allah ya taimake mu an samu, falal alhamdu. In ba a samu ba, za mu ce to kowa ya zo ɗauki layi, mu nemi wata mafitar, ba wannan wanda muke ciki ba. Ni ina ganin a taƙaice abin da zan gaya ma 'yan uwana kenan, wanda muka yi aiki da su, wanda suke jira, wani mukami yake buƙata, wani jari, wani kaza, wani kaza, kuma kullum suna cewa in je nan, in je nan, su sun ji shiru kan wannan gaba. Na ce to ba zan yi magana da ku kamar yadda nake yi ba. Na yi magana wajen su uku: ku yi haƙuri, wani ku yi haƙuri, wani ma ku yi haƙuri, wani ma ku yi haƙuri. Amma ba su yadda da abin da nake faɗa ba. Na aka ce na su yi haƙuri, suna ƙoƙurai, ai su ina zuwa Abuja, ina kaza kaza. To wallahi Abuja da nake zuwa, ni nake kai kaina kuma in dawo da kaina. Ba wani abu da ya fito. In kuma akwai wani abu da ya fito, za ku ji daga gare ni bakin iya gwargwado. Kuma na bakin yanzu ina jira ko wani ɗan kanzagin ya kaca, ko wani ɗan kanzagin na samu kuɗi a lokacin Buhari ya zo ya ce zai mun martani, tumu tumu da shi, tumu tumu da mai gidan shi, tumu tumu da ƙololuwan ma, ba abin da zai faru. Na san komai, na san iya kulle-kullen da aka yi, duk wani kulle-kulle da aka yi na Bola Tinubu ya faɗi, na sani. Duk waɗanda suka ce kar a yi mu, kar a bi mu, kar a bi mu, kuma yan APC ne, wasu ma suna nan a cikin mukami, a cikin abin da ba zan haƙura ba, har da wannan abu. In dai ni ba za a ban mukami ko ba za a bani ba, to kada in ga wani wanda ya yaƙe mu a cikin hidiman nan. Kawai kowa ya fita, duk wanda ya san ya yaƙe mu ya bar gwamnati, a cire su. Idan an cire su hankali zai kwanta. In ba haka ba yanzu azzan ne kwanan nan ya ka ce hanya Abuja. Abu ya ka ce abin Allah ya kiyaye da na mutu, to da kawai sai dai ya ka ce sai dai a kawo miliyan 10 10, sai dai ga mai aikata wajen miliyan 200 ta taru a gidana da buhunan shinkafa. Su kuma yan gidan suna ta kuka, ga yaya ana cewa ai Rarara ya tafi, Rarara ya mana ƙoƙari. Ka gani haka zan tafi kenan. Wannan tsari ba zan yi haƙuri ɗin wancan ba, kuma ina jiran duk wani wanda zai iya martani ko kuma ɗan gigin nashin gwamnatin Tinubu ya zo ya ce zai mun wani. Duk duniya zan yi mahaukaci in ban da Tinubu ba wanda ke da ba da gudunmawa. Sabiqu awwalu ina bayan liman. Ya kamata a ce duk abin da za a bayar ni ne na bayan liman. In liman ya mai ko ni zai samu. Liman na waikowa, in zai waiko, in dai me aka ce, in dai bai samu kashin ba ko ba, in ba a samu Ganduje ba, to ni ne a gurin. Sai Aminu Bello Masari. Kuma yanzu Aminu Bello Masari, me aka ce, Aminu Bello Masari shi shira ina. In na je gurin Aminu Bello Masari lokacin muna wancan lokacin ina kai ƙorafin Buhari, sai ce in yi haƙuri. To yanzu na ce in ya ce in yi haƙuri, shi mana Abuja zaune. To na haƙuri sai mu haɗu mai haƙuri. To muna haƙuri, amma ba haƙurin talaka da Buhari ba. Ka san haƙurin talaka da Buhari ƙarshe dalma ya zuba musu. Bayan ya ce a yi haƙuri, a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haƙuri, sai masu ba shawara suka ce, ai ya kamata a ɗauki wani layi. Ga dalma idan an zuba ma talakawa za su narke, amma za su, me ake cewa, za su murmure daga baya. Sai ce a je a zuba. Ka san mai dalma? Canjin kuɗi. Duk wani wanda ya taimaki Buhari yadda ya kare, duk mai 200,000 jari yadda ya kare, duk mai miliyan 1 yadda ya kare. Kuma waɗannan su suka zaɓi Buhari. Kullum bala'i na kenan za a taimaki mutanen nan, amma a ƙarshe su ɗin head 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 suka ne. To kuma an kawo ba da gaskiya. Gwamnati ki fito ki ce musu wannan ƙasar ga yadda muke ciki, ga layin da muke ciki yanzu, ga abin da ake kai. Idan akwai wani abu a gaya muku, a ba da haƙuri. Amma a zo ana ta nuku-nuku. Yanzu gashi an zo an yi abin alheri, an karɓi mutum 560. Nan kuma an zo an yi bakin ƙoƙari yadda hanyar nan za ta biyo kowa ta neman abinci. Kun ba wanda aka gaya ma. Saboda haka abin na security, to in ba ku zo kun ce ƙasar ga yadda take ba, sai an saita an ci gaba da haƙuri, wallahi ba zai yiwu ba. Ina gani jama'a a nan an ce ba aikata ba dogon magana ba, ka san an ce Rarara ne, sai a ce ai zai ba kwashi ya ce awanni. A yi haƙurin da ya kamar yadda muke faɗa.
Idan Allah ya sa wani abu ya zo daga baya, zan kira ku, amma ni ba na cikin waɗanda za a ce wai in an gama rabo ne za a neme ni. Ni ina cikin waɗanda da mu ya kamata mu ɗaliban minista ko duk wani mukami, ko ba za a bani ba, to duk wanda za a ba a ce ya gani. Ai Rarara shine a gaba gaba wani lokacin da aka bani, ai Rarara shine a gaba gaba. Saboda haka tunda ban samu shiga ba, idan shawara ta zo irin wannan zan fito media, ina ga dama ina kwance a ɗaki ma ya rubuta tura na san duk za ku gani. Wannan muna faɗa ne, ina da shawarar da ina je na kai wa shugaban ƙasa, duk ɗan Najeriya sai ya gode mu, sai kuma ya gode mu shugaban ƙasa. Amma ba za ka zo ka ce ai me ya ga cewa Rarara ya zo ya faɗa a waje ba, ko dole ya faɗa a waje, ko a'a, magana ce ta cikin gida, akwai abin da ba zai faɗa a media ba. Amma wannan abin da ya sa na faɗa, Allah ne shaida, su kuma yaran da shaida ne. Idan an bani wani abu, Allah ya sani, in kuma an samu zan kira su. To duk wanda yake kokori da Allah ya daina, waɗanda ma suka bata ne a lokacin Buhari su ji abin da ya faru lokacin da muka
Wai kafin kai sallama, ka ce wasu sun yaƙi Asiwaju kuma yanzu an ba su mukamai, kamar su waye?
Su ne ba zan haƙura ba. A suna da yawa, in ka ɗauki suna da yawa. Akwai waɗanda da gaske an ba su umarni su yaƙi ne da gaske, kuma suna cikin gwamnatin.
Lokaci zai zaka faɗi.
Lokaci zai dawo wanda zan zo in yi bayani in na gaba sauka ba. Akan wannan ne kawai zan iya haƙuri ba, amma ko ban samu komai ba zan iya haƙura. Zan ce na haƙura kuma ina fatan alkhairi tun da ni na gina. Idan na ce zan zo in rusa, ni za a yi dariya, ina haƙi ana mun dariya. To amma dai waɗannan waɗanda suka yaƙi shugaban ƙasa, waɗannan waɗanda suka yaƙi Tinubu, maƙiyanmu, maƙiyan Tinubu, maƙiyan APC, kuma yanzu suna cikin gwamnati saboda su yan APC ne. To kaga ba zan yarda ba a wannan dawa. Iya abin da ba zan yarda da shi kenan ba. Amma duk abin da aka yi wallahi zan yarda. Ga gwamnatin Buhari, na gaya muku rayuwa ta aka nema, amma na haƙura. Yan sanda na aka ce an kore su, ni nake biyan su albashi har yanzu. An ce an mai da su aiki, amma dai an dakatar da albashin su. Ga ni ga Aisha Humaira, wataran ta biya ni in biya, haka muke yi wata 6. Wani yana da 'ya'ya shida, wani yana da nauyi tara, wani nauyi biyar. Ba abin da suka iya sai bindiga, ba su da komai sai bindiga. Sun iya bindiga, sun iya harbi. Kace ka kore su, ina su je? Na ce tun da ni a kore ku zo. Idan babana ya zo, na faɗa, na ce ya ga cewa sanda baka nan baba sun kona mu gona, suna ta zagi na. Tun ne bayani ce in babana zo zan mai da ku a mai ku mukamin ku kuma a biya kuɗin. To har yanzu nan din ma dai ban shiga ba, amma muna kyautar zato idan Allah ya sa an dace za mu kai su gaisa da shi, ya kuma musu godiya don sun yi bakin gurgudu gurin kan rayuwata. Ginshiƙan da waɗanda ke gani mu ne nan gurin. Ginshiƙan waɗannan da kuke gani kullum suna gurina, suna gurin iyalina, suna tare da ni. In ka je gida, duk wanda ya san gidana idan ya je zai ga mutum biyar, shida, bakwai. Mun yi ƙoƙari, mun yi gwamnatin ba da shekara 8. Ga ni ga Tijjani. Tijjani bakin gurgurun celebrity ne. A alamun celebrity baya shiga siyasa, amma na ce Tijjani shiga wuta a ɓangaren siyasa, wallahi ko shi kadai zai shiga, sai dai in ya shiga in tausaya masa ce fito. Amma duk yadda zan taimaki Tijjani ina yi, ina bacci, ina da biya wani abu. Amma me aka cewa wani zai ce wai mota na ba Tijjani, motar banza. Ai taimako ba magana mota ba ce. Ai ka taimaki mutum ka canza mai rayuwa, wani abin za ka yi masa wanda shi kanshi zai gamsu. In Allah ya mai arziki ne, mai arziki ne, in ba mai arziki ba ne zai gamsu an taimake ni. Duka ai me aka ce ne ma ke kai ni ƙarshe, ban je ƙarshe ba, amma dai sai in tafi ƙarshen. Ƙarshe dai magana ita ce fatan me aka ce mutanen Najeriya su yi ma Bola Tinubu kyakkyawan zato. Wallahi wallahi shirin da ya na gyara Najeriya, wallahi ba a taɓa yin shugaban ƙasar da ya shirin gyara Najeriya kawai Tinubu ba. Hujjoji na guda biyu kafin baka tambayar wata hujja. Idan duk wani mutumin arewa ya duba ya auna ya gani, bajet ɗin da aka yi ma arewa ya fi na ko'ina, saboda an ba wa arewa abin tafi nema. Na fito na ce arewa na godiya. Na farko, ya sunan ministan tsaro ɗan arewa ne, tsaro muka buƙata. NSA ɗan arewa ne. Ba abin da arewa ta dogara da shi da Allah sai noma. Noma ɗin nan ministan noma ɗan arewa ne. Kullum ce mana ake ilimi muke buƙata da kaza, ministan ilimi ɗan arewa ne. Wannan ina maka kaɗan kaɗan kenan dan ka tabbatar shi da gaske yake, a shirye yake yi. Duk abin da ya zo yi da gaske yake yi. Ba za a ce mutum ba zai kuskure ba, amma dai wallahi Bola Tinubu ya ɗauko hanyar gyara Najeriya. Kuma a cikin tsarin nan muna kyauta zato, saboda Allah ya shi mai arziki ne.
Kasan gwamnatin Buhari ta zo da waɗanda suke da buƙata. Mai buƙata idan ya zo za a ba cin hanci ko ɗan wani abu ya ce a rusa nan ko kuma kyala nan. To amma a gwamnatin Tinubu wa za ka ba cin hanci? Tinubu ya ka ya biloniya ne, matan biloniya ce, ɗan shi biloniya ne. Chief of staff ɗin shi wanda muke tsammanin shi ne Allah rantsuwa na ganin shi, shi ma biloniya ne dan yayi sifika ma ya kwana ya sauka. To kaga abin da ya kamata kawai mu ci gaba da yanzu addu'a Allah ya ƙara ma me ake cewa mutumin nan san Najeriya, tunda ba kuɗi ke nema ba, mun san zai taimake mu. Kuma wallahi shirin da aka yi na taimakawa ne bakin gwargwado, ni na sani duk da ba a ciki nake ba, kun ji, amma na zo na gaya muku ga abin da aka fara yi. Saboda haka akwai gaba ta ƙarshe, yan TikTok sun zo suna cewa in daga kwali ko kuma yan media saboda arewa arewa. To wallahi ban daga ba saboda wancan dalilin. Ni na san an karɓo mutum 560. Na san yadda a ƙoƙarin da ake hanya Abuja. Idan na ɗauka kwalin ni ban yi adalci ba, su ma kuma na san da sun sani wallahi ba su daga ba. Saboda duk wanda zai kishin Katsina ainihi zai taya gidan Katsina ne. An ce an ɗauki ya kace rana ɗaya ake tsallakewa ba ɗan mutane ba, amma muna yin uzuri, muna cewa mun kyautata haƙuri. Ina ƙara bawa 'yan social media, ina ƙara bawa 'yan social media na arewa haƙuri akan ban fito na yi zanga-zanga ba akan wannan mutane da aka ɗauka, amma ga hujjoji na. To su ma kuma su ba gwamnatin nan adalci, su ɗauki wancan ƙoƙarin na gwamnati, mutum 560 an karɓo su, ni na san wannan hanya Abuja kuma baka san kulle-kullen da aka yi har wata 3 ba, baka taɓa ji an ce an karɓo mota ba. Saboda iya waɗannan hujjojin sun isa in ce ba zan ɗauki kwali ba, saboda ina so in je in gaya wa gwamnati ta gaya wa al'umma gaskiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Idan akwai wani abu da ya biyo baya zan zo in yi bayani dalla-dalla, ko na an samu ko kuma na a ci gaba da haƙurin, amma ba irin wancan ba na mai ƙoshe da almajiri. Wassalamu alaikum. Na ƙarshen ƙarshe.
Bari mu ɗauki.